Ya sani ina son ku kuma ina ƙaunar ku domin Allah. Wannan gari, wannan majalisi da al'ummar da ke wannan masallaci, musamman shugabanni na, limamai da malamai na, da kuma abokina shi Malam Jamilu da dai sauran 'yan uwa duka da ina mana fatan alkhairi. Abinda muhadara za ta magana a dunkule saboda lokaci, malam ya yi bayani cewa takrimul Islami lil mar'a, da yake zamani ne da Allah ya kawo mu a dokin mai baki ya fi gudu, da yake makiya Allah, makiya musulunci, makiyanmu suke da midiya, sun buɗe ƙofofi na tarwatsa rayuwar 'yan uwanmu mata. Kaga yarinya fitsararra, mara mutunci, mara tarbiyya, ta fito tana cewa mun bokare, wai mun bokare. Ke awa, wace ce ki? Ya za a yi ki bokare wanda numfashinki yana hannun Allah, sai yadda Allah ya yi da ki? Kin bokare mawa Allah ko manzan Allah? Kin bokare wa mijinki? Kin bokare wa aure? Ko wanda su ce maka mu ne ƙungiyar zawarawa ko sa ido akan haƙƙin mata? Wace ce ke bare ki kare mace? Kin ma san mace? Kin san wace ce mace? Lokacin da Allah ya halicci mace, ke kina ina? Wace gudunmuwa kika bayar? Me zai sa ba za ki bar Allah da baiwarsa ba? Allah ya ce ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Shin wanda ya halitta ba shi ya san dokar da ta dace da halittar nan ba? Tun da kaga Allah ta'ala ya hankaɗo namiji waje, ya ce maza ka tafi gona, ko ba haka ba? Ita kuma mace Allah ya ce shige ciki ki ɓoye. To Allah ya san waye a nan kuma waye a nan wurin. Shi yasa ya ce ala ya alamu man khalaqa. Shin wanda ya halitta bai san dokar da ta dace da halitta ba? Sai kai dan shishi. Da ka ga mace Allah ya shigar da ita gida ya mutunta ta, sai ta fito titi, to ba abin da za ta samu sai wulaƙanci. Yanzu fa idan mace ta lalace sai ka ganta a titi tana ba da hannu. Daga kun taɓa gani? Eh? Allah ya mutunta ta, ya sa ta cikin gida, a ba ta. Ku duba ku gani abin da Allah ya mata, a ba ta abinci, a ba ta komi, a kula da ita. Sai ta ce a'a, na Allah bai mata ba sai da bature. Bature ya ce ki fito sawan doki kama da ɗan biyu, ko ba haka ba? So, me nake so dukan kawo mana? Wallahi wannan karatun mata karatun ku ne, maza suna taya ku saurare ne. Kuma babu cikin mazan nan da ke iya kalubalantar wannan karatun, babu. Sun san wannan karatun gaskiya ne. Kafin zuwan musulunci kowane al'umma akwai da suke kallon mata, kamar mun taɓa yin magana makamancin wannan. Amma mu ɗauki Larabawa kaɗai a babin misali. A wajen Larabawa, waɗannan Larabawa da kuke gani, mace a wurinsu aibun wa arun, mace aibu ce, abin faɗe ne, walaisa laha haqqul aish, kai bai ma cancanta mace ta rayu ba. Inda za ka san ɗan adam in ba Ta tana baba baba, yana zuba mata ƙasa har sai ta mutu. To ai jahili ne, jahiliya ne. Shi yasa Umar ɗan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, ya ce nahnu qaumun azilla, mu mutane ne kaskantattu, ba mu da kima ko daraja. Ah, haka da mutane. Fa a'azzana Allah bil islam, sai Allah ya kawo musulunci ya daga darajar mu dalilin musulunci. Fa ma hababta ghayra al-izzata bi ghayrihi, a duk lokacin da muka fita daga tsare-tsaren musulunci muka je waje neman girma ko daraja, a zallana Allah, za mu dawo Allah ya wulaƙanta mu, ba mu da mutunci, ba mu da girma. Yau ya ake? Duk wanda musulunci ya yi tsari ya baki girma baki karɓa ba, abin da za ki samu a gaba menene? Wulakanci. Eh, a to sau nawa ake samun mace ke ta rigima da mijinta, tunda masu addinin an bokare suna cewa wai ba dole mace ta dafa wa mijinta abinci ba, wai ba dole ba ne mace ta dafa wa mijinta abinci, wani sabon addini ne. Kuma ke ma kin san ba dole ba ne in aure ki, ko ba dole ba ne in zauna da ke, ko akwai dole? Sai in sa sanarwa, ni ne wane ɗan wane, ina cigiyan mata mai dafa abinci. Eh, yawwa, ana rajulun akulu, mutum ne ni mai ci sosai, don haka in ba girki akwai matsala. Wanda ta san za ta iya girki a sauke wani a ɗora wani, to yanzu ina tallan kaina, gani a kasuwa ta aure. Haka zan saka a shafin sadarwa, kuma za a samu wadda za ta aure duk da cin abincin nawa, ko ba haka ba? To idan aka ce zube ban ƙwarya ta, duk abin da ba dole ba ne a cire shi a aure, ai ba za a yi auren ba. Ana ganewa? To za ana nuna wa mace ba dole ba ne ta dafa wa namiji abinci, don haka wata akan haka sai auren ta ya mutu. Namiji ɗaya ta ki dafa wa abinci, sai ta zo titi ta fara sai da masa ko ƙosai, tana wa mazaje da yawa girki maimakon namiji nawa? Guda ɗaya. Duk yayin da ka bar shari'a, ka bar musulunci, to wahala ka nufa. Mun gane maganar Umar ɗan Khattabi ko? Fa ma ahbabta ghayra al-izzata bi ghayrihi azallana Allah. Haka karatun yake. Don haka ya ku ƴan uwa, ‘ya'ya mata ana kallon su a matsayin wulaƙanci, a matsayin kaskanci kafin Allah ya aiko manzansa Annabi Muhammad. Daga ciki Allah yake cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka yi wa ɗayan su bushara, wane eh, an haifan maka diya mace, zalla wajhuhu muswaddan, sai ya wuni fuska turmuke yana bakin ciki, ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira, yana ɓoye-ɓoye da laɓe-laɓe saboda munin abin da aka yi masa bishara da shi. Wai uwarsa ce matsala. Duk wanda yake ganin ɗiya mace a matsayin matsala, to ya tambayi kakansa, uban uwarsa, ya aka yi shi ya haƙura ya riƙe uwarsa ta haife shi. Ko ba haka ba? Kawai tambaya zan mishi. Yawwa, wato shi ɗan adam kamar yadda Allah ya siffanta shi mutum taurin kai gare shi da kuma ƙin gaskiya da gangan. Idan ba ƙin gaskiya ba, uwarka mace ce, ka yadda eh ta haife ka, eh ka gode, to mun gama wannan. Kuma ka zagaya ka nemo mata mace, idan da uban uwarka, ba fa zaki nake ba, bayani nake. Yawa, idan shi ma ya ɗauki irin tunaninka bai son ya mace, ya kashe uwarka, za a haife ka? Kuna ganewa? Idan da uban matarka ya kashe matarka, da ma ba ta maka laifin haifan maka ɗiya mace ba. Kenan tunda wancan dattijo, ina nufin uban uwarka mutum, ko ba haka ba, ya riƙe ta ta girma har ta zama mace, naka uban ya gani yana so ya aura aka haife ka, malam in za ka sallama ma waƙi ka sallama. Haka Allah ya tsara. Kai ma ka haifa ma wani mata, ka ba ta abinci, ka ba ta ilimi, ta girma ta zama budurwa, wani ya zo ya nemi arziki.
Bashi iyakarka kai musu bai bai ya ce a sauka lafiya, an mun irin abin da ne maka, ko ba haka ba? Yawwa, wannan hankali kenan kafin nasi. Yawwa, mu ko ba hankali mun yadda da nasi, amma da yake wasu mutane ba ruwansu da nassi sai hankali, to kila hankalin ya shirya da su zuwa ga nassi. Don haka idan aka yi wa ɗayan su bishara da ainihin iya mace, sai ikama zage-zage, yana ganin laifin matarsa. Kai ma lokacin da ka zo kwanciya aure, me yasa baka ɗiga da namiji ba, ka ɗiga ɗiya mace? Wa ya aike ka? Ko ba haka ba? Haka kawai ɗiyan mutane tana ji da wahala, ciki wata 9 ta wahala, ta samu ta sauke da ƙyar, ko mutuwa ko rayuwa, kuma ka zo kana ganin bata iya ba. To me yasa baka ɗau cikin ba? Ko ba haka ba? Me yasa kai baka haifo ɗa namijin ba? Ai na wata baiwa Allah da take cewa abin nan kana Abu Hamza la ya'tina ya zallu fil bait alladhi yalina. Haka dai ta kawo waƙe, daga ƙarshe ta ce li'annana abin nan la nalidul banina. Ko na daɗe da wannan baitin. Wato baban Hamza ya yi mana ƙaura, wani ne matar shi take tayewa 'ya'ya mata, sai koma masallaci ya tare. Ta ce wayo, baban Hamza ya yi yaji, ya koma masallaci, baya zuwa gida, yana zargin mu la nalidul banina, wai ba mu haihuwa 'ya'ya maza, wa inna ma na'khudhu ma utina, mu muna karɓan abin da aka ba mu. Don haka ɗa namijin da na karɓa Allah ya bani, ɗa iya macen da na karɓa Allah ya bani. Jama'a, muna gane wannan? Wai duka har yanzu shimfiɗa nake ku fahimci yadda ake wulaƙanta mace kafin zuwan musulunci. Wanda za ka ji mutum yana cewa a yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkum. Ita mace da musulunci ya zo sai ya maida ta uwa, almar'atu ummu, almar'atu ummu, ita mace uwa ce. An gane magana ai? Yawwa, in ba gane ba ne sai in bambaro ta da kyau a fahimta. Uwa da ka dace. Yawwa, wai wani yana so ya tsokane mu, da yake mu muna tana ce ku Katsinawa kun faye zaki. Wai mutum yana cewa je ka kira mu uwarka. Wai haka yake ce mana, wai muna cewa je ka kira mu uwarka. Na ce a'a, wannan lahaja ce, ba zaki ba ka gane ba. Ko wasu mutane da irin yanayin maganar su, a wasu in ka ce tsoho ba kai zagi ba. Waye wannan ce tsoho na ne? A wani Hausan ba zagi ba, amma wani ka kuskura ka ce mai tsoho, to sai an shiga tsakanin, saboda bambancin lahaja ko? Yawwa, al'ada tana sabawa da al'ada. Bahaushe in ka saba masa ka duka ka ba shi haƙuri, shi kuma Balarabe ka rugo da gudu ka dan kakkama mashi gemu, kana kama gemu da duk abin da ka ya yafe maka. Ana ganewa? Ko ka kama hannun shi ka ainihin sumbata, sai ya yafe maka, ka girmama shi. Yanzu mu dattijo ka mai laifi, ka sake zuwa ka taɓa mai gemu. Abinda muke cewa dai shine mace uwa ce. Idan mace uwa ce, mun yadda cewa mace uwa ce, kana birruha makarunan bi haqqin lahi ta'ala, Allah ya gwama yi mata biyayya da haƙƙinsa, wa huququha wal isa'atu ilaiha, saba mata, munana mata abu ne da Allah ya hana shi da shirka. Yi wa uwa biyayya, Allah ya gwama haƙƙinsa da haƙƙin yi wa uwa biyayya. A lokacin da ya gwama saba wa uwa da shirka, saboda kaga girman aikin. Ana gane wannan ko? Saboda ainihin ga yanayin yadda girman aikin yake. So don haka Annabi ya ce ummuka. Ya sake tambaya, Annabi ya ce ummuka. Ya sake tambaya, Annabi ya ce ummuka. Har sau uku. Na huɗu sai Annabi ya ce wa? Abak, abuka, mahaifinka. Amma sau uku yana cewa mahaifiyarka, mahaifiyarka, mahaifiyarka. Kenan bayan girma haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah, duk duniya ba mai haƙƙi kamar uwa. Jama'a, mun gane ko maimaita? Allah ya sanya uwa mace, uwa mahaifiya. Jama'a, muna ganewa? Allah ya sanya uwa mahaifiya ita ce take da haƙƙi na uku bayan haƙƙin Allah, bayan haƙƙin manzon Allah. Waye kuma yake da haƙƙi kamar mahaifiya? Akwai? Tunda Annabi ya ce ummuka, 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 akwai sauran magana? An gama. Tambaya ga 'yan uwana mata, kun yadda da matsayin da Allah ya baku ko za ku rage kanku matsayi? Tambaya ce. Iyaye mata, kun yadda da matsayin da Allah ya baku ko za ku rage kanku matsayi? Za ku dawo ƙasa? To Allah ya kai ku matsayi na uku. Bayan matsayin Allah sai matsayin wa? Manzon Allah. To sai waye mai matsayi na uku? Sai uwa. Ana gane wannan? Yawwa. To inda Allah ya kai ki ya aje ki zauna wurin, kina tashi an samu matsala. Allah ya ba ku ikon zama. Iyayenmu kenan, iyayenmu mata. Almar'atu zawjatun, da Allah ya tashi mutunta ki, ita mace mata ce. Matsayi na biyu, mace mata ce. Sai kin zama mata za ki zama uwa. Wannan matsayi gwaggwaɓa, matsayi mai girma na zama uwa, hanya ɗai da kike iya zama uwa ta gaske. An fahimta yi? Kasa akwai uwa ta gaske, akwai uwa ta kan titi. Yawwa. An gane ai. Wanda ta zo da ɗa ba a gidan aure ba, yadda ɗan yake ɗan titi, uwar ma uwar mece ce? Ba uwar ɗaki ba ce ita, uwar mece ce? Kuna gane wannan? To kenan aure, ki yi aure ki zama zauja, mata, shine matsayi da Allah ya ba mace. Mace mata ce. Idan aka ce mace, idan wato mace ta kasance mata ce, to lallai ta yi aure ne da kalmar Allah. Idan ba mace ba, wato da wannan matsayin? Kowa ya ajiye aikin shi don ita, saboda kawai za a ɗaura aurenta. Ko ba haka ba? Shugaban ƙasa ya ajiye ofis ya zo masallaci ya zauna a ƙasa saboda ke, saboda kawai za a ɗaura auren ki. Wa ke da wannan matsayi saboda shi shugaban ƙasa ya zo zauna a ƙasa? Sai mace. Ba ki gode wa Allah ba? Eh? Shugaban ƙasa ya zo, gwamna ya zo, wannan ya zo. Akwai wani ɗaurin aure da muka yi a masallacin Annur ne. Nan gefe na gwamnoni uku ne masu ci, daga su sai ni a zaune. Yawwa, ni ba gwamna ba ne, kar ka ɗauka ni ba gwamna ne. Ana ganewa? Nan gefe na gwamna ne ɗaya mai ci, na ainihin hagu kenan, daga nan dama uku, nan kuma ga ɗaya, huɗu kenan. Sai kuma gwamnonin da suka sauka ba ma magana ake ba, saboda matsayin ɗiya mace ta tara gwamnoni, tsoffin shugaban ƙasa, tsoffin sakatarorin gwamnati, da wani fawa, wani ƙarfi sai ɗiya mace. Wato idan kika ji ana cewa musulunci ya ƙware ki, a'a, ai rena ki, baki san musuluncin ba ne, an maida ki ne jahila. Amma in kin san ilimi, kai babu addinin da ya mutunta mace irin addinin musulunci. Ana ganewa? Yawwa. Eh, Allah ya taimake ku. To ita mace zauja ce. Allah ta'ala yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Ga daga cikin ayoyin Allah ya halitta muku mata daga cikin ku don ku samu natsuwa daga cikin matan nan. Yawwa, in dai ke ba a samun natsuwa da ke, to gaskiya dai baki zama mata ba, mace ce amma ba mata ba.
Mata. Sai Allah ya ce daga cikin ayoyin da ake gane girman Allah ya halitta mana mata daga cikin mu, sai ce litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa. Ki tabbata mijinki yana samun natsuwa da ke in ya tunkaro gida yana sauri ya iso. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah ya sanya tsakaninku mai danƙon soyayya, shine mawadda, danƙon soyayya, wa rahma da tausayi, jin kai. Kina tausayinsa irin wahalar da yake da ke, ke ma yana tausayin ki. Ke kina kallon wahalar da yake, yana noma, yana kiwo, yana gyaran mashin, yana gyaran mota, yana buga katako, ayyukan wahala. Ke ma kina tausaya mishi, shi ma yana tausaya miki. Shine waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Nafsin wahida, rai guda dai shine annabi Adam. Ana ganewa ko? Yawwa. Wa khalaqa minha zawjaha, cikin wannan rai Allah ya halitta mata ainihin mata. Kenan dai Alqur'ani a dunkule dai, Alqur'ani ya ce mace mata ce. Matsayi na nawa? Na biyu. Bayan ke uwa ce, kuma ke mece ce? Mata ce. Musulunci ya mutunta ki, ya mayar da ke mata. Wa ausa biha al-azwaj khair. Musulunci yawa mata wasiya, tunda Allah ya yi miki faɗan, manzon Allah ya yi miki faɗan, ya kuma za ki je ki wa kanki? A karɓa, Allah ya karɓa miki. Duk wani haƙƙinki da za a karɓa, manzon Allah ya karɓa miki. To me ya kai ki dambe cikin maza in ba lalacewa ba? An miki ba. Mace ba ta da buƙatar ta nemi haƙƙinta a wurin namiji, Allah ya riga ya karɓa mata. Idan shi namijin ya ƙi ba ki haƙƙin, rigimar tsakaninsa ne da ubangijinsa, ba da ke ba. Ya riga ya karɓa. Mata, Allah ya yi wa maza wasiya a kyautata wa mata. Mata suna da haƙƙi daidai da na maza, suna da equal right da equal responsibilities, suna da haƙƙi daidai da daidai. Namiji bai fi mace haƙƙi ba ba, mace ba ta fi namiji haƙƙi ba. Da haƙƙin namiji da haƙƙin mace ɗaya ne, ba wanda ya fi wani a musulunci. Bambancin namiji da mace shine daraja Allah ya yi wa namiji akan mace. Ya ce walin rijali alaihinna daraja. Wannan daraja ce. Ko mutane ka gani a zaune, kowa da darajar da Allah ya yi masa. Haka ne ko ba haka? Kowa yana da irin tasa daraja da Allah ya masa. Mata, Allah ya ba mu umarni mu maza, ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku zauna da mata da kyautatawa. Ku yi mu'ashara da mata da kyautatawa. Don haka nan daraja ce bambanci, wa lahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'rufi wa lirrijali alaihinna daraja. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa fattaqullaha fin nisa'i, maza ku ji tsoron Allah game da mata. Lokacin da Annabi yake faɗan wannan magana ga maza, ku kuna ina? Kuna ina? Ana maku yaƙi ba ku nan. Annabi ya ce wa maza ku ji tsoron Allah game da haƙƙin mata. Sai ce fa innakum akastumuhunna bi amanatillahi. Kun karɓo su amana ne a wurin wa? A wurin iyayensu. Muna ganewa? Wallahi duk wanda ya je masallaci aka zauna da shi aka karanta masa dokokin aure da amanan mata a wuyansa, ya ɗauka yana gyaɗa kai kamar kadangare, yana jin daɗi, ya yi amarya, aka ba shi mata, ya zo ya sarayar da haƙƙinta, ranar tashin alkiyama jikinsa zai gaya masa. A ɗakin Allah wurin wasa ne? Akwai wurin wasa a ɗakin Allah? Don haka ko masallaci ka je ka ga ana ɗaurin aure, ana wasanni da kyakyata dariya, ka san gurin ko dai ba addini ko masu shekaru a wurin sun yi sakaci da addini.
Ina waliyan amarya? Ai sun ɗan yi latti ba su zo ba. Sai a samu wani dattijo ga shekaru ga hurhura. To tun da ba su zo ba, ni a ɗaura da ni. A ɗaura da ni. Ni ne mijin. Shi kuma wani sai ce ka tsufa kyal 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 ha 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 a cikin ɗakin Allah. Kai malam, ba mu san darajar masallaci. Idan yara suna ganin masu hurhura masu shekaru sun mai da aure abin da ba wasa a ciki, sun mai da shi abin wasa, me za su ɗauki aure? Wasa ne. Don haka ba a wasa, in aka zo ɗaura aure ba wasa. A ɗaura da ni kyal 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 ha ha ha, ha ba jama'a, ha ba jama'a. Don Allah a gyara. Kila kai ma ka taɓa jin ana irin wannan shirman, dan shirme ne, ba daidai ba ne. Wata al'umma ce mu mara lafiya, hatta kai mu mutuwa ma abin wasa ne. Yanzu haka yana da wani video clip na wasu yara da suke wasa da mutuwa. Wai wani ya mutu, ga yana zo za a mai sallah, da aka ce Allahu akbar, wai sai leko ya ga abin da ake yi, sai aka watse, kowa ya gudu, sai gurgu ɗaya ya kasa guduwa, sai ya kama gurgu. To ka duba ne, makara ta wasa, mutuwa ta wasa, limami na wasa, sallah ta wasa, Allahn da ake sallah da shi shi ma na wasa ne. Allahn wasa, duk an shigo da su cikin wasa. Waɗannan su ne ranar tashin alkiyama idan aka ta sake su za a je wuta, sai su ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Ayi haƙuri, ai wasa muke, muna ɗan ƙyaƙyata dariya, muna kutsawa, muna hira, muna faɗa abin da muke so. Sai kul, ka tambaye su, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Shin da Allah kuke wasa? Ayoyin Allah ne abin wasa? Manzon Allah ne abin wasa? Sai Allah ce la ta'tadiru, kada ku ba da hanzari, kada kafartum ba'da islam, kun kafirce bayan da kun. Ba a wasa da Qur'ani, ba a wasa da addini. Allah ya gyara zuciya. Kun ɗauko mata a matsayin amana ta Allah. Kada ka kuskura ka ce wai dan ka aurar da diyarka babu kayan ɗaki wai za a yi mata gori. A wannan akwai jahilci a cikin wannan, ba daidai ba ne. Gori me za a yi mata? Eh? Gori me za a yi mata? Ba ta da arziki? To ai Allah ake wa gori. Idan diya ba ta da arzikin siyan gado, ba ta da arzikin siyan katifa, sai miji ya mata gori. Yanzu ba ita yake wa ba, da Allah yake. Domin Allah shine ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Bai bata ba. Yanzu kana gaya wa Allah me yasa baka bata ba, to tuhumi Allah. Akwai ba haka ba? Jama'a muna gane wannan? Matan nan da ka ɗauko amana ce ta Allah. Wastahalaltum furujahunna bi kalimatin. Kun halarta takarsu da kalmar Allah. Hadisi yana nan cikin Sahihul Jami' Sagir, Sahih Ibn Majah da sauran littattafai. Annabi ya ce ala istausu bin nisa'i khaira, ku yi wa mata wasiya ta alkhairi, fa innahunna indakum awan. Ajiya ce Allah ya ba ku. Wanda ya so ya tozartar da ajiya Allah, amma ajiya ce Allah ya mai ya ba ku. Ba za ka gane mutuncin iya mace ba sai ka ɗau ɗiyarka ka kai gidan wani kana so a mutunta ta, ko ka ɗau ƙanwarka ka kai gidan wani, ya kake so a yi mata? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Allah ya gyara zuciya. Mata kuna da matsayi, mun jinjina muku. Shi yasa annabi ya ce khairukum khairukum li ahli. Annabi ya ce wanda ya fi ku shine wanda matan shi suka fi yaban shi, wanda ya fi zama alheri a wajen matan shi. Wa ana khairukum li ahli.
Ni ko na fi ku alheri a ainihin wurin mata na. To wannan kenan. Wani ma ɗan dambe ne, ikama mace jibga mata duka. Idan aka samu namiji yana dukan mace, to ba kamata ya a tada hankali ba, a bin shi za a yi sannu sannu.
A kama shi a kai asibitin mahaukata. Don mai hankali baya bugun mace, hasali mai hankali baya bugun mai rauni. Kuna ganewa? Ko zakara ka gani suna faɗa da ɗan tsako, ai sai ya baka haushi. Eh? Da ka ga mutum yana dukan mace, to bai da hankali. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce la yajlid ahadukum imra'atahu jilda abdi, kada ɗayan ku ya kama matarsa yana jibga yadda ake jibgar bawa, can da daddare kuma ya zo da wata buƙata. Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, thumma yudajiha fi akhir al-yawm, can ƙarshen dare ya zo neman sulhu saboda rashin kunya. Ai malam, in ka doki matarka, kamata ya a ce an samu kamar shekara guda ko wata 6 baka zo neman wata alfarma ba, amma saboda rashin kunya kuma sai ya zo. Maza, Allah ya shirye mu. Yawwa, to kaji Annabi ya ce innaman nisa'u shaqaiqur rijal. Kaga mata shakikan maza ne, mu da su abu ɗaya ne. Kai mata, kuna shan gata daga fadar manzan Allah. Allah yana ba ku kariya, Annabi yana ba ku kariya. Idan ba ku yarda ba, ku sauka akan kariya Allah, ku shiga kariyar bature. Bature bai ma kare uwar shi ba, shi yasa ya bari tana yawo da siket. To haka eh bature bai iya kare uwar shi ba ma, bare ya kare ki. Uwar shi ma da siket take yawo ko pantalo. Ba haka karatun yake ba? Yawwa, Allah ya ba da iko a gyara. Almar'atu ibnatun, ita dai mace diya ce. Musulunci ya karrama mace, ya maida ta diya tun tana jaririya. Haƙoƙi manzon mu Annabi Muhammad yake cewa manubtiliya min hadhihi albanati bi shay'in, duk wanda Allah ya jarabce shi da 'ya'ya mata, haka ne ko, kunna lahu sitran minan nari, za su zama masa sutura daga wuta. Za su zama masa me? Sutura daga wuta. ‘Ya'ya mata, in Allah ya baka ‘ya'ya mata, Allah ya taimake ka, za ka samu sutura ainihin daga wuta. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man ala jariyatai ne, wanda ya ɗauki nauyin ‘ya'ya mata guda biyu hatta ta buluga, har suka balaga, ranar lahira ni da shi za mu zo haka. Kana son ka ganka haka tare da manzon Allah, to ka haifi 'ya'ya mata biyu kai musu tarbiyya. A wani hadisi, wanda yake da 'ya'ya mata uku zuwa sama, fasabara alaihinna, da yake mata akwai bokarewa, sai ka yi haƙuri. Ita mace ka taro can sai ka ga ashe ta bulle can, ka taro can ka ga ashe ta bulle a can. Shi yasa Annabi ya ce fasabara alaihinna, kai haƙuri da su. Ƴaƴanka ne mata, kai haƙuri da wahalar su. Ka san mace akwai kashe kuɗi, a haifa ma 'yan biyu ka gani, da namiji da mace, tun daga na za a gana a wajen mace an fi kashe kuɗi. A to bayan dai ku yi haƙuri, ba gaskiya ba ne, ita gaskiya in ta zuwa haka za a karɓa. Allah ya ce awa man yunasha'u fil hilyati, Allah ya ce wanda take tasowa cikin kwalliya, eh haka za a ganta lagwai lagwai, fil khisami ghairu mubin. Ba haka Allah ya ce ba? So don haka ɗiya mace, Allah ya jarabce ka da 'ya'ya mata guda uku, ka yi haƙuri, ka ciyar da su, ka shayar da su, kai musu tufafi. Daga ƙoƙarinka fa, ba ciwa-ciwarka ba, ƙoƙari za su zama maka hijabi daga wuta. Ina yi a taƙaice ne saboda an riga an makara. Gaba ta huɗu, almar'atu ukhtun, ita mace 'yar uwarka ce. Mace menene? 'Yar uwa ce gare ka. Kana da yaya mace, kana da kanwa mace, ya kake so a zauna da ita a gidan miji? To kai ma ka zauna da ɗiyar wani haka, ka zauna da 'yar wani haka, ka zauna da uwar wani haka, ka zauna da kanwar wani haka, ka zauna da mamar wani haka. Ana ganewa? Haka karatun ya zo. Eh, to kaji Jabir ɗan Abdullahi ya auri mata bazawara. Annabi ya ce fa halla jariyatan, me yasa baka auri budurwa ba, kai mata wasa ta maka wasa? Ya ce ya Rasulallah, babana ya rasu ya ba ne da 'ya'ya mata ɗaya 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 har guda takwas.
'Ya'ya mata an mutu an bani da su guda takwas, sai na ga cewa in na je na ɗauko 'yan yarinya to na ƙara, sai dai a ɗora inda aka tsaya. Sai yasa na auro babba mai hankali wanda za ta ɗan riƙa dan kwafe su, tana ɗan kife su don a samu saiti. To kaji, to kaga ita mace ai yar uwa ce. Yanzu nan ya yi aure don maslahar 'yan uwansa mata. An gane da abin yake? Saboda a samu tarbiyyar 'yan uwansa mata. Ina ga lokacin kusan ya ƙare ko? Saboda na gama gari ba ta riga ta zo. To a taƙaice surori na yadda musulunci ya karrama mace, ko da na ƙara abu ɗaya a can bai kunce almar'atu khala ba, mace in nace yayar uwa ko kanwar uwa. To yadda musulunci ya karrama mace, ya ba ta haƙƙun tamalluk wal ijara. Mace tana iya mallaka, bi ma'ana musulunci ya baki dama za ki iya mallakan motarki, ki sai gidanki, ki ba da haya, za ki iya mallakan gona. Muna ganewa? Musulunci bai tawaye mata ba. Eh, za ki iya sayan gida, hajiya mai gida, kina iya sayan mota, kina iya yin gona, kina iya yin abubuwa da yawa. Kuma musulunci ya daidaita mace da namiji a lafuzza da dama. Allah ta'ala ya ce walin rijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruda. Allah ya ce namiji na da kaso a abin da aka mutu aka bari, mace ma tana da kaso a ainihin abin da aka mutu aka bari. To wannan kenan. Don haka mace daga cikin surar yadda musulunci ya karrama mace, tana da haƙƙun ta'allum wa ta'alim. Mace tana iya koyan ilimi, tana iya koyarwa. Ana ganewa ko? Yawwa. Malam Allah ya ji ƙanshin gumi, Allah ya saka masa alkhairi. Da mace malam, amma yanzu mata sun samu dama sun yi karatu, har karantarwa mata ke yi. Ba akwai malamai mata ba suna karantarwa? Inda ba su yi karatu ba za su karantar? Malam ya ce a sa mata a makaranta, sai aka ce wai makarantar mata aure kahurci ne, kahurci ne. Kai, wannan maganganu ne. Wane wane kabar ɗaya kana zuwa abin nan, ko kabar mata kana zuwa, kahurci ne, kahurci ne. Haka muka yi ta fama da su can baya. Masu cewa karatun yan mace ya mace kafirci ne, yau su ma sun buɗe makarantar mata aure. Saboda matan auren in ba su koyar da su ba za su taho wurin izala, izala ta koyar da su. To da su je izalan gara su ma su buɗe su yi kawurcin. Ko ba haka ba? A to shikenan an zo wurin. Eh, mace tana da haƙƙin koyo da koyarwa wal kasab. Mace na da haƙƙin ta nemi kuɗi. Misali kamar nan garin 'yan ɗaki, a ce misali dan uwa Malam Jamil sai ya zo ya gina wata katuwar plaza, sai ya rubuta kasuwar mata. Namiji baya shiga, mace ta shiga ciki ta buɗe, wata ta buɗe shagon yadi, wata shagon kayan miya, wata shagon kifi. A samu wani garjeji a aje shi a gate, da namiji ya zo ce kai yi nan, baka ga an ce kasuwar mata ba? Ko ba karanta ba? Baka je makaranta ba? Mata kaɗai ke shiga ciki su yi ta shewa. Eh, haɗa gulma ma na san ba za a bari ba, amma dai kasuwar su ce. To don haka a buɗe musu kasuwa ta mata zalla, suna da haƙƙi na alkasar su nemi kuɗi. Ba inda aka ce mace kar ta nemi kuɗi. Yawwa, amma fa bai daga cikin neman kuɗi fince a cikin cefane. Eh, dan farɗa wani abu a kuɗin cefane bai cikin neman kuɗi. Yawwa, duk da dai ni ina faɗin wannan, in dai a daina wani duk abin da mace ta ɗauka irin wannan na yafe mata. Tunda Allah ya bani har ta ɗauka a cikin ni na yafe mata, ba ma zan kalli wannan. Allah ya sa kai ma kai haka, mu yafe masu. Dan wannan farɗan da suke yi suna ɗan cizon kuɗin nan, to ai da kuɗin ne suke wa 'ya'yan wasu abubuwa, duk da dai ba mai sa a cije shi. To Allah ya gyara zuciyarmu. Mace tana da dama ta mallaka da abin da yake la yukhalifu dinaha, bai saba addinin ta ba. Amma asali wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Na ƙarshe, mace tana da haƙƙul infaqi alaiha, dole a ciyar da ita. Yawwa, shi sa kaga mace in dai ba gardama ta yi ba zaka ganta him. Ito ai ciyar da ita ake. Yawwa, In ka ga mace ba ta yi him ba, to dai kawai gardama ne. Amma su Allah ya yi su da girma, Allah ya taimake su. Kuma mata suna san abinci a ƙwarai, musamman ka riƙa ba su nama da kifi da madara, sai ka ga abubuwa. An gane wannan ne? Yawwa. Kuma daga cikin abin da ke rage faɗa tsakaninka da mace, abin da ke rage faɗa, bari in gaya muku wannan sirri: ka riƙa ba mace kuɗi. Kun yi faɗa da mace, an yi kaca-kaca, abu ba daɗi, idan za ka wuce sai ka ɗan aje 50,000, ka ɗan ɗora mata, ka ce to ɗauki wannan da ya kya warware matsalarki, ba komi. Allah ya gyara zuciyarmu. To ita mace a ciyar da ita. Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. To ƴan uwa, saboda lokaci za mu tsaya nan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.